Indomin katan biyu, ƙaramin buhu na shinkafa a ce ya ƙare, da inda kike kai min abinci. Suna na Hannafi Rabilu Musa Ɗan Ibro. Kuma ni aikina shine, kowa dai ya san aikin mahaifina, wasan barkwanci, to shi ma ni ma shi na gada. Da kuma yanzu haka ni supervisor kansila ne a ƙaramar hukumar Warawa Local Government. Ni dai na farko an haife ni a garin Ɗanlasan, nan Warawa Local Government, inda aka haifi mahaifina kenan, wato Rabilu Musa Ibro. Na yi firamare a nan, na yi secondary school ɗina a Ajingi Local Government. Na zo na dawo nan cikin garin Kano da zama, na yi NCE na gama, yanzu haka ina B.Ed. Salon mahaifina shi na ɗauka nake yi, tunda kowa ya san mahaifina a ɓangaren barkwanci, to ni ma shi nake yi. Ai shi TikTok kafa ce kawai ta nishaɗi. Mu 'yan fim a yadda muka ɗauke ta kenan. Su kuma 'yan TikTok sun ɗauke ta dama ita ce shine ɓangaren fim ɗinsu TikTok kenan. Amma ba wai ba a sani ne a fim ba nake yi, kawai dai ra'ayina ne. A alfarma ƙwarai ma kuwa, ina ganin alfarma sosai saboda mahaifina, saboda ni duk inda ma aka je aka saka no enter, wai in je office ɗin wani kowa in ga an sa no enter, to ni enter nake, kuma ba a ce mun komai saboda albarkacin mahaifina nake ci. Idan aka tashi yin za a yi wani abu, in ma kuɗi za a samu, in ma waye, za ka ji an kira ni an ce to gashi na an saka albarkacin mahaifinka. To irin wannan abubuwan da dama ina yawan samun su ko a wajen 'yan siyasa ma haka, ba ma iya wajen 'yan fim ba, da kuma sauran manyan mutane haka.